Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zaki? Ai kar ki wuce dan kar ayi babu ki. Dawo ki samu rage har na 50 riyal a duk abin da kika ɗauka ana. Anan muna da Collagen Glowing Powder, yana sa haske mai da tsohuwa yarinya. Duk wannan tamuka kiga ta bar jikinki, sannan ya sa glowing fata ki ta dinga sheki ga haske, mai da tsohuwa yarinya kenan. Idan kika ɗauki wannan, hajiya ta, kin ga masha Allah yanda roba take da girma, to zaki samu har ragin 50 riyal, har ragin fan 5 fa. Da haka kake bari a baki labari. Anan muna da shape breast na gyaran nono kenan, ya sa nono ya cika, ya tsaya, ya ƙara girma. Me kike jira, hajiya ta? Ko da kin shayar zai gyara miki breast ɗinki. Sannan idan kika zo kika ɗauke shi a wannan promo ɗin, zaki samu har ragin 50 riyal. Sannan kar ku manta, wannan promo ɗin ba mai daɗewa ba ne saboda na musamman ne. Sannan iya kayan da kika gani a nan su kaɗai aka yi wa promo ɗin, don haka ki hanzarta don kar a yi babu ki. A nan muna da mini size breast. Mini size breast shi kuma na masu neman rage breast ne. A nan mun ce na masu ƙara, nan kuma na masu neman ragewa ne. Idan breast ɗinki yayi girma, kina buƙatar ki rage shi, ko kuma ya kwanta kuma sannan yayi girma, kina buƙatar ya ragu sannan kuma ya tsaya. To wannan naki ne. Don haka ki hanzarta. A wannan karin idan kika siye shi zaki samu har ragin 50 riyal, ragin fan 5, yar uwa. Don haka kar ki bari a baki labari, aiki yake faka faka. Ki zo ki rage breast ɗinki ya zama kamar na kowa, ke ma ki ya dinga burge ki har ya burge wani. Annan kuma masu neman rage timbi, na ce kuna ina? Kar ku ce an yi babu ku, ga su nan fa. Masu neman rage tunna ta yi yawa, an ci mai an tara timbi, masha Allah, ana neman rage shi, to a zo a rage shi da flat tummy. Ga capsule nan, sannan har da cream ɗinsa, yar uwa. Idan kika yi amfani da shi sai dai ki ba da labarin cewa kin taɓa yin timbi a da. Wannan kenan. Shi ma wannan set ɗin idan kika ɗauke shi zaki samu har ragin 50 riyal, fan 5 fa. Don haka kar ki bari a baki labari, faka faka kafin ya ƙare, don saboda idan muka irin wannan ragin kaya ba sa zama, nan da nan suke karewa. Don haka ki zo ke ma ki samu naki kafin ki ji ana baki labarin cewa an yi promo har ya ƙare. Sidrehan Beauty ta kuce sana'a, duk inda kuke kayan mu zai ƙara so muku cikin aminci insha Allahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 38. Nan ta duba kuɗin, sai tarin kuɗin Nijar na Najeriya ba su fi 110,000 ba. Ta ce, "Sayyid, idan ka ɗan ƙara hutawa ko zuwa goben Allah ya kai mu ne, za mu koma asibiti a sake duba ka. Da za su kai da na haɗa da sauran na guri na a fara yi maka alluran nan ko guda ɗaya ce." A'a, ki manta yanzu mu za mu dinga sayan abinci? Idan suka ƙare ba mu da hanyar samun kuɗi. Kuma da akwai isassun kuɗi, gwara mu bar gidan nan da a yi min magani. Ni kaina Sayyid ba na son gidan nan. Mama za ta aiko min buhun barkono, idan aka kawo na ga ana ciniki sai mu ci gaba da sayarwa. Ya jinjina kai ya ce, "To, in an jima ki raka ni masallaci." Ta kalle shi ta ce, "Da gaske masallaci za ka je?" "Eh, ina son zuwa masallaci. Idan kika raka ni sai ki dawo." Dai murmushi ta ce, "To, shikenan, alhamdulillah, sauƙi yana ta samuwa. Insha Allah zan kai ka. Bari na ajiye kuɗin nan, idan na raka kama don Allah zan je gidan Ummi." Ya jinjina kai. Haza ta tashi ya riƙo ta, ya cire hijabin da yake jikinta. Wani wanda take wuyanta ya gani, ya ƙura wa gurin ido sosai. Sannan ya ce, "Menene wannan?" Ta ɗan basar ta ce, "Ba komai fa. Dan ƙonewa ne kawai ne. Ba ɗa ba ne ba. Me kai ruwan zafi wuyanki? Waye ya zuba miki?" "Ba wanda ya zuba min. Sha nake yi sai ya zube." Kawai ya rabu da ita ba dan ya gamsu da amsar da ta bashi ba. Ta tattare kuɗin nan, na Nijar ta zuba su a cikin jakar gidan sarkin baka, na Najeriya kuma ta haɗe su, ta saka a cikin kayanta. Ana kiran sallah ya yi alwala, Nana ta bashi mayafin rawaninsa, ya yafa a kansa. Nana ce ta fito tsakar gida, Barira ta gani tana girki. Tana girki sanye da wata 'yar riga, milik ce, amma ta yi baƙi saboda dauɗa, ko biriziya babu a jikinta. Ga gashin hammata ya fito zaro-zaro idan ta ɗaga hannunta. Zanin jikinta ma baƙi ƙirin, tamkar an yi matsan man ƙuli-ƙuli da shi, sai annakiya take yi. Dan ta ce, "Barira, dan Allah ko za ki gyara za mu wuce." Barira ta ce, "Bismillah, ki wuce mana." "A'a, ai ni da mijina ne." "Ku wuce, ba wani abu ai." Nan ta yi shiru tana jinjina tumasanci da rashin sanin ciwon kai na mutanen gidan. Babu yadda ta iya, haka ta kamo hannun Sayyid ya fito ta rufe ɗakin. Ya ja mayafin ya rufe fuskarsa da rawanin saboda yanzu baya iya naɗa shi saboda numfashinsa. Tun da ya fito Barira take kallon sa, tana son ganin ainihin fuskarsa, amma ya sunkuyar da kai kuma ya rufe fuskar suka fice. Suna tafe yana hutawa saboda aiki, a hankali har suka isa masallacin. Ta ce, "Za ka jira ni na je gidan Ummun na dawo?"
Zan koma gida da kaina. Har ka gane hanya? Ya ce, eh, ki gaishe ta. Nan ta ce, ai ba daɗewa zan yi ba ma. Ya shiga masallacin, Nana kuma ta tafi gidan Ummi. Suna nana fita, Barira ta buga ban ɗakin tsakar gidan ta ce, ke Sajida, kashin danko kike yi ne? Kina munna ban ɗaki yau mijin irin hankalin nan da ya fito. Ashe dole ta ɓoye shi, fari ne tas. Wannan gashin da na gani da gaske ne na sani. Sajida ta fito da buta a hannunta ta ce, kai haba. Ban gama ba ne shi yasa ban fito ba. Zogale na ci da kuli ya ruɗa min ciki. Ai kuwa ki rasa, ba ki gan shi ba. Sai ne kamar mata na rako da na tuna gali ga baki ga ƙiya. Sajida ta ce, ba gara gali ba da nawa mayan? Ki gali na da tsawo, ni nawa ga gajarta ga muni. Gaskiya Sajida mijinki akwai muni kan. Dogon baki kamar dangin birrai. Sajida ta tsuke fuska ta ce, ba na son iskanci kuma. Gara shi dai akan galin da kika ce baya iya tsina na miki komai a shimfiɗa. Kala sakala, kafin ta ƙarasa Barira ta kunduma mata a shari'a. Take baɗa ya kaure suka ciwa junansu mutunci tsaf, suka tona wa kansu asiri. Suka gaji dan kansu suka haƙura. Nan ta ba Ummi labarin barkono da za a kawo mata. Ta ce, amma Ummi sai dai a kawo miki nan. Can ɗakin mu babu gurin da za a ajiye a can. Ba komai a kawo. Kuma nan da nan za ki ga an siye shi ba? Ai unguwar nan fuskar jama'a ce. Idan ka kasa kaya za ka samu alheri. Suna tsaka da hira babu zato babu tsammani sai ga Sale ya afko cikin gidan. Wata irin mummunar faduwar gaba ta ziyarci Nana bayan da ta gan shi babu tsammani, duk ya ƙara lalacewa. Kirsiya yana kallon Nana cikin mamaki ya ce, Nana, dama kina nan? Eh, ta amsa a taƙaice. Nana da yanzu ni ne mijinki, amma kika guje ni. Ummi ta ɗire ta ce, Sale, Nana fa mata aure ce, don haka babu ruwanka da ita don Allah. Sale ya ce, dan mata aure ce kuma shikenan ba za mu yi zumunci ba? Nana kina lafiya? Na ji an ce wani farin roja aka aura miki ko? Nana ta ɗire ta tashi ta ce, Ummi zan tafi, zuba min abinci idan kin gama. Ummi ta ce, bari na wanke babban flask. Kuma idan Islam ta zo ki bata kwano na, dan ba zan ban miki ba. Nana ta ce, gaskiya sai kin ban min, ki zo ɗaki na ki ɗauki duk abin da ya miki. Kuma a ƙaramin kwano za ki zuba min, sai na yi masa girki ne zan ci wannan. Ummi ta ce, Hajiya Nana, an sake haɗiyar wake kenan. To, Allah ya inganta. Dawa na haɗiya ba wake ba. Tsilim Sale ya sake cewa, a nan unguwar gidan yake kenan? Na ji Ummi ta ce Islam na zuwa gidan naki. Da aka ce mijin naki gadi yake yi. A ƙofar Ummi ta ce, dan zatin Allah Sale ka fita. Ba da kai muke magana ba, babu ruwanka da mu. Wai haka manta uban muka saka a ƙarfe saboda kuɗinka? Da rashin kunya kuma ka zo zaka addabe mu? Sun Sale ya fice daga gida. Ummi ta zuba wa Nana tuwon shinkafar da miyar yauƙi, har da man shanu. Nana sai yaɗe yawu take yi cikin farin ciki, kamar ta durƙusa ta ci a gurin. Ummi ta shiga ɗaki ta ɗauko Nana dambun kifi. Ta ce, ungo, jiya ne shi aka kai min shago na ɗiban miki. Nana ta karɓa tana murmushi, ganin ta fal a roba. Ta ce, Allah ya miki abin da yake min na alkhairi, na gode sosai. Suke sallama Nana ta fita. Tana cikin bin wani lungu ta ji muryar Sale na kiranta, ta ƙara saurin da take yi, amma ya cin mata. Nana, dan Allah ki saurare ni. Rikicewa ta yi, ganin take a kowane lokaci za ta iya ganin Sayyid. Bata san da wani yaron za ta yi masa bayani ba ya fahimta. Nana, ki tsaya ki ji mana. Wallahi zan yi maka ihun kwarto. Wace irin jaraba ce wannan? Ina ruwanka da ni ne? Ganin tana daga murya kuma akuyarsa ta yi kuka a unguwar, ya sanya sumsum ya koma da baya. Tana zumbaɗa sauri ta je gida, ta san yana can yana jiranta. Kawai ta ci karo da shi a wani lungu, yana zaune akan wata sokawe. Ya jingina da jikin bango, shi kaɗai kwal a layi. Sai da ta razana ta waiwaya bayan ta cike da tsoro ko Sale ya biyo ta. Sahid, me kake yi a nan kuma? Baka shiga gida ba? Ba zan iya shiga ni kaɗai ba. Ta miƙa masa hannu ta ce, ta so mu tafi. Ya miƙa mata hannunsa. Sai dai tun da ya saka hannunsa a nata, sai da ya kalli fuskarta. Da suka je gidan damƙam da mata ana ta hayaniya. Ya rufe fuskarsa. Nana ta yi sallama. Gaba ɗaya suka yi tsit suka zubo suna na ido. Musamman ganin hannunta riƙe da na Sayyid. Kawai ta ja hannunsa suka nufi ɗakinsu. Nana kun dawo? Sajida ta yi maganar tana kokowa da zananta tana fitowa daga ɗakinta. Saboda kar su wuce bata gansu ba. Eh sannu ku, daga haka ta tura ƙofar ya fara shigewa. Suna shiga ɗakin matan suka saka shewa. Ɗaya ta ce, in dai namiji ne yarinya za ta gama wannan iyayen ne. Nana suna shiga ɗaki, Sayyid ya tsare ta da ido ya ce, Nana, baki da gaskiya. Gaban ta ya faɗi cikin tsoro ta ce, me na yi? Kuma yake ya iya goshinki da karan hancinki, kuma tafin hannunki yayi sanyi. Zuciyarki na bugawa da ƙarfi kuma da sauri. Kin yi wani abu da yake ɓoye min ko? Haɗi ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nasa. Sai kuma ya sassauta muryarsa ya ce, ki daina fushi, ba zan iya barin duk wani abu na iya tunkaro rayuwata da ke ba. Ki daina fushi. To sai ka dinga zargina da rashin gaskiya?
Ta faɗa a hasale. Ya girgiza kai ya ce, "Ba zargin ki ne ke yi ba. Na tabbatar da wani abu da ya faru ne da ba za ki so na sani ba. Idan na sani za mu samu saɓani. Kin manta mu ba kamar sauran mutane ba ne? Kuma ina iya jin abin da yake ranki? Kin manta ne?" Yayi magana yana murmushi da shafo fuskarta. Dole ta saki murmushi. Na dai ta dinga yi wa Allah godiya da bai ganta da Sale ba. Nan tana yi wa Allah godiya gani yadda jikinsa yayi kyau, duk da yana haki bai daina ba. Amma yanzu yana cin abinci. Sayyid na matuƙar son zuwa masallaci sallah, amma dole yake haƙura. Saboda da gayya matan gidan suke wata shiga, duk da ba tsayawa kallon su yake yi ba. Gashi baya son kallo, amma yana fitowa sai su yi shiru su zira masa ido. Ita kanta na lamarin gidan ya ishe ta, ba ta ƙaunar zaman gidan nan ko kaɗan. Maman Nana ta aiko mata da barkonan nan har da awon kayan abinci, tamkar ta san a halin da take ciki. Ummi da kanta ta je ta ɗauki barkonan, domin ko na daina zuwa gidan Ummi ta gaba ɗaya saboda Sale. Abu kamar wasa har zuwa wannan lokacin Sayyid ya kasa gane kansa. Abin ya fara damunsa sosai da sosai. Gashi ya kasa ciwon Nana komai akan haka. Ita ma kuma bata ce masa ba, sabgoginta kawai take yi. Tun yamma da nake ƙoƙarin shirya duk abin da za su buƙata saboda washe gari za su tafi asibiti. Kuma sammako take so su yi saboda su ga likita da wuri. Sai dai dauriya kawai take yi, wani irin zazzafan zazzaɓi ne a jikinta. Ta kasa cin abinci, babu abin da take son ci sama da kazar da Habu ya kawo farkon auren su. Gashi ba ta son yin duk wani abu da zai ɗaga wa Sayyid hankali. Ta fuskanci ko saɓani suka samu, ƙaramin magana sai ta sanya ya fara haki, ya fara neman ya faɗi. Tana ƙofar ɗakinta tana soya miya, su Barira suna hira. Tana yi wata maƙwabciyar su kitso. Suke zancen wata mata a bayan layin, wai sai mijinta ya neme ta ya rasa. Sai ai kwanaki ba a ganta ba. Sai bayan wani lokaci a tsinto ta a wani gurin ko a ganta a ɗaki. Barira ta kada baki ta ce, "Amma ta mayar da mijin nan ta sono, ƙarya take yi, gandalinta kawai take tafiya. Me matan aure ba sa yi yanzu?" Sajida ta ce, "A'a Barira, ki daina cewa ƙarya ne. Ki wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. A gidan uban wa aljini zai ɗauki mutum ya kai shi wani gurin? Ki ni fa da ake cewa ana ganin aljanu ko su tsorata mutum ban taɓa yadda ba. Iskanci ne kawai da ƙaryar banza. Ba wani aljan, duk ƴan iska ne kawai." Da an ta ji wani abu mai zafi ya soki zuciyarta duk da ba da ita suke ba. Kawai ta ƙura wa Barira ido ko ƙiftawa ba ta yi. Tun Barira bata ankara ba har ta lura, take ta ji tamkar an kwarara mata ruwan sanyi a jikinta. Sai kuma ta ɗan tsorata ta ce, "Nana lafiya kuwa? Barira, kin taɓa haihuwa?" Nana ta tambaye ta, "A'a, me kika gani?" Amma dai kina ganin mata suna ɗaukar ciki su haihu, kuma kin yarda da abin da suke faɗa cewa haihuwa akwai wahala. Duk da ba a bakin mutum ɗaya ko biyu kika ji ba. Kin yadda wannan ciwon na haihuwa akwai shi, duk da baki taɓa yi ba. Barira ta ce, "Eh mana, ai wannan kowa ya san haihuwa akwai wahala. Kin yadda akwai ciwon haihuwa amma baki yadda akwai na aljanu ba? Saboda Allah bai jarabce ki ba? Hakki ƙarar da cewa matan mutane yawan iskanci take tafiya? Duk wanda zai shirye ta barin mijinta ne. Tunda yake zaune da matarsa a haka, ke menene naki da zaki ce mutuniyar banza ce? Idan aka ratsa ki sai da ina take tafiya iskancin zaki faɗa? Idan aka faɗa abu ko baki yadda ba, gari ki shiru ki ce Allah ya kyauta, musamman larura. Idan ba haka ba maganganu irin naki za su iya zama cutarwa a gare su." Jinna na yau ta saka musu baki a magana, ya sanya suka dinga goyon bayan abin da Nana ta faɗa, gaskiya ne. Da fara jikin Barira ya yi sanyi, daga baya ganin kowa ya hayayyako mata, ya sanya ta hau bala'i har abin ya koma faɗa. Ita kuwa Nana tunda ta gama zazzaga abin da yake ranta, ta kammala girkin da ta kwashe kayanta. Ta koma ɗaki ta ba su da mayar da zance. Dama ga zafin laulayi, ga takaicin mutanen da ake tarawa a gidan babu dalili, ga kuma zafin ƙazafin da Barira ta yi wa wannan matar, da ita kanta Nana bata sani ba. Amma maganar da ta ji sanyi a ranta. Yana daga kwance akan katifa ya ce, "Rayuwata." Ta ɗaga kai ta kalle shi, ya ce, "Benz." Yana yi mata alama da hannunsa ta zo. Ta ƙarasa gabansa ta zauna. "Dan Allah ki daina shiga maganar mutanen nan. Ki daina kula su. Ni na daɗe ban ji mutanen da bana ƙauna kamar su ba. Bana son su zo su yi miki abin da ba za mu ji daɗi ba." Ta jinjina kai ta ce, "Haka ne. Kai haƙuri, ni ma ban so na shiga ba. Haka kurum na ji maganar tasa kamar da ni suke yi. Sai ni da kai mun san azaba da raɗaɗin laruran nan." Ire-iren waɗannan maganganun da yanda wasu suke ganin kamar ciwon nan ƙarya ne, ya sanya da yawa masu larurar da dama a cikin wata damuwar. Ciwo ya musu illa, tunda ba a yadda da ciwon ba balle a ɗaukan musu mataki. To ai ba su ce da ke suke ba. Murya a sanye ta ce, "Sayyid, duk lokacin da aka yi magana irin wannan larurar, ina jin tamkar da ni ake. Ni ma wasu lokutan nakan shiga ɗimuwa, na bar gida a gano ni a wani gurin. Duk da ni ban taɓa kwanaki ba a ganna ba, ta kai ta kawo har a zahiri ina ganin abubuwan nan. Sayyid, kai ma fa wasu lokutan ina yi a gaban ka kana gani. To ya za a ce mutum yana sane ya dinga mayar da kansa mahaukaci? Wanda ko duk aka samu da yin ƙarya irin wannan ciwon yana buƙatar a kai shi wurin likitocin ƙwaƙwalwa."
Sayyid, ciwon nan babu daɗi, akwai wahala. Ta yi magana hawaye yana zirarowa daga cikin idanunta. Ya tashi zaune ya kai hannunsa jikinta zai rungumo ta. Zafin zazzaɓin jikinta ya ziyarce shi. Ya kalle ta tsorace ya ce, "Baki da lafiya?" Ya furta magana haɗe da haki, saboda yadda ya ji zafin a bazata. Da sauri ta ɗora hannunta a ƙirjinsa ta ce, "Sayyid, dan Allah ka dinga ɗaukar al'amurana da sauƙi. Ga sha girki na yi ina komai nawa lafiya, ka san lallaɓawa muke yi. Baka da cikakkiyar lafiya, ka daina saurin tsorata ko fusata." Ya saka hannunsa yana ƙara danne hannunta a saitin zuciyarsa. Yana iya ƙoƙarinsa akan ya dinga saita al'amuransa, amma ya rasa dalili duk abin da ya shafi Nana kai tsaye yake jinsa a tsakiyar zuciyarsa. Baya iya yi masa shinge ko ya dakatar da shi. Ina so Nana ta haihu da shi, amma wahalar da ya ga tana sha, sai da ya ji dama cikin ya zube ko za ta huta. Tunda Jamila ta koma gida, jikinta a sanye yake, gani take duk wanda ya ganta ya san abin da ya faru da ita. Mama ko baki ya ƙi kuwa saboda Jamila ta zo da abin duniya. Kuma kamar yadda ta gaya mata sarin kaya ta raka Hajiya, babu wani bincike ta yadda da hakan ta amince. Ta zo ba ta iya bacci sam, da ta kwanta bacci sai ta ga tamkar za ta buɗe ido ta sake ganin ta a wannan gurin da suka je da Hajiya Sa'a. Jamila, Suwaiba ta kira sunanta. Ta waiwaya ta kalle ta. Wuya na ga kina abu kamar mara gaskiya ne. Gaban Jamila ya faɗi ta ce, "Menene rashin gaskiya? Me kika gani?" To ai gani ne kin kasa sukuni, kina ta wani mutsu mutsu ga kinan dai. Dan Allah Suwaiba ki ji da abin da yake damun ki. Ni babu abin da ya same ni, lafiya kalau nake. Suwaiba ta ce, "To ai shikenan." Na ta sammakon da suka yi su ne na 11 a gurin ganin likita. Wajen 11 na safe aka zo kansu, Nana suka shiga, sai dai wannan karan wani likitan daban suka samu. Suka gaisa, Nana ta yi wa likitan bayanin komai, tare da bashi takardun gwaje-gwajen da aka yi masa, da kuma katin da aka rubuta masa magunguna. Ya karɓa ya duba a tsanaki, ya duba BP ɗin Sayyid, ya duba ƙirjinsa da stethoscope. Nana ta ce, "Doctor, ya jikin nasa, me ka gani?" Bai kalli Nana ba ya ce, "Me saka ba ku dawo follow up ba?" Ta ce, "Ai ba a ba mu lokacin dawowa ba. Dama ni ce na ga ya kamata mu dawo ɗin. Muna ta ƙoƙarin kuɗin allurar su haɗu ne. Ko ba su haɗu ba za mu yi ƙoƙari ko a nan asibitin gwamnatin ne, sai mu booking a fara yi masa." Likitan ya ce, "Kina ji na ‘yata?" Ta ce, "Eh." "Ai mijinki ne ko?" Sai da jinjina kai. "To a duniya babu wani abu da Allah ba zai iya ba. Babu shi. Batun allura ki bar wannan a hannun Allah. Kuma dan babu kuɗin allura ba za a daina ganin sa ba. Za mu ci gaba da gwada shi muna bashi magungunan da suka dace. Idan Allah ya sare kwa zuwa yi daga baya. Kuma jikinsa alhamdulillah da sauƙi sosai da sosai. Jinin ne dai har yanzu bai sauka yadda ake so ba, amma zai sauka da yadda Allah. Kawai ki dinga kiyaye damuwarsa da ɓacin ransa. Idan kuma akwai wani abu da yake damunsa, ki zauna da shi ku tattauna, ki ga ta ina za ku shawo kan matsalar. Amma babu wani abu insha Allah." Duk da ba lafiya likitan ya basa ba, amma kalamansa akwai dattako da ƙwarewa akan aiki a cikinsa. Don haka sosai Nana ta samu riɗe. Ya rubuta musu lambar sai ya ce, "Duk lokacin da za ku zo, ku kira ni. Na ba ku ran da nake aiki ya zo ya dinga gani na." Nana ta dinga masa godiya da addu'o'i shi da iyayensa. Sai da ya ja wata takarda ya rubutu ya miƙa wa likita. Likitan ya karɓa ya duba. Ya yi murmushi ya ce, "Madam, ashe kima babu lafiya, ya ce na duba masa ke." Nana ta murmushi ta ce, "Rashin lafiya ta ai ba komai bace akan tasa. Ni na fi damuwa da shi ɗin dai. A'a, tunda ya nemi alfarma, ai dole a yi masa." Ya duba Nana, yi wa Sayyid bayanin laulayi ne kawai yake damunta. Ya rubuta mata abin da zai rubuta mata na magani, ya kuma bata gwaje-gwaje. Sayyid ya ƙi tafiya sai da suka yi gwaje-gwajen suka koma. Ya tabbatar masa da babu wata matsala. Satin cikinta 3 da kwanaki, ya rubuta mata magungunan da za ta yi amfani da su. Suna tafa a Daidaita Sahu, sai da ya kasa riƙe murmushinsa. Ya kai bakinsa kunnen Nana ya ce, "Saura kwana nawa ki haihu?" Ta kwashe da dariya ta ce, "Ina na sani, ko cika wata ɗaya bai yi ba ma. Mu dai ci gaba da addu'a Allah ya ban mana, ya ba mu ɗa na gari." Ya amsa da amin. A bakin titi Nana ta sayi salad saboda shi take sha'awar ci. Suka shiga layin gidan nasu. Suna zuwa gidan Nana da sauri ta shiga ban ɗaki saboda fitsarin da ya cika mata mara. Sai da tsayawa ya yi shiru yana ƙarewa ɗakin kallo. Nana ta fito bai ce mata komai ba. Ta ɗauki silindan gas ta ce, "Sayyid, gas ya kusa ƙarewa. Idan za ka iya fita in an jima sai mu je titi tare mu ɗuro." Ya ce, "To, bari na sake ɗumama miyar." Ta fito tsakar gida kenan, Sajida ta ce, "Nana, Allah ya taimake ki. Da tun da ke za ta bayar da shaida." Cikin rashin fahimta Nana ta ce, "Shaidan me?" "Jiya hirar da kuka yaki wa Barira faɗa akan matan nan. Daga jiyan nan zuwa yau magana har ta kai kunnen matar. Ta dinga kuka, mijin ya ce ba zai yadda ba. Da ƴan uwanta da yayyanta ne suka zo za su zane Barira. Mijin matar ya hana aka kai ta police station.
Tun bayan fitar ku tana can, da sai da muka je bayar da shaida. Wataƙila dai kafin magariba a sako ta ta dawo gida. Nana ta numfasa ta ce, gara da Allah ya sa bana nan, dan babu inda zan je. Shi yasa a rayuwa yake da muhimmanci mutum ya iya bakinsa. Wannan tara matan da kuke kuna ta surutai marasa amfani duk ba hanya ce mai bullewa ba. Sajida ta ce, wallahi haka ne. Shi yasa yake burge mu ma, Allah ya kyauta. Hannan ta yaɗin salad ɗin da ta fara ci, ya lura ba ta fahimci abin da yake faruwa ba. Shi ma kuma bai gaya mata ba. Ya ci abincin, ta gama ci ta kalle shi ta ce, Sayyid, yi min addu'a. Allah ya sanya kan na aman salad ɗin nan. Na rufe sauran, an jima zan sake ci. Kin cika yaji, sai kin yi ciwon ciki ko? Ta ɗan wani ido ta ce, dama ka gani? Eh, ina kallon ki. Ta ɗan yi murmushi ta ce, idan babu yajin ba zai yi daɗi sosai ba. Amma yanzu ya kake ji a jikinka? Ba sauƙi. Subhanallah, ba sauƙi kuma. Ya ce, eh. Kin je kina hira da likita a gabana. Amma ko ba komai ya kwantar min da hankali, bai ce min za ka mutu ba. Kalamansa sun bani ƙwarin gwiwa da ya kamata na samu. Ta yi maganar ƙwalla na cika mata idanu. Ya girgiza mata kai ya ce, kar ki bari su zubo. To ba kai ne ba, kuma ne sai ka ji haushi na. Murmushinsa mai matuƙar ƙayatarwa yayi. Ya ce, ba haushin ki na ji ba, tsoro nake baki saboda ta wuce ni kaɗai. Yi murmushi mana. Ta nuƙi kafaɗa tana tura baki, ta juya masa baya. Ya matsa bayan nata ya sumbaci saman bayanta. Ya zagayo da hannunsa a cikinta ya kwantar da kansa akan kafaɗarta. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, damuwa ce ta ziyarci zuciyarsa, jin yadda Nana ta saki jiki sosai da rungumar da ya mata. Ko ba a gaya masa ba, ya san abin da yake ranta. Tana cewa babu abin da zai iya tsinana mata, ya sanya a hankali ya raba jikinsa da nata. Wani irin tausayin na ratsa ilahirin jikinsa. Ta matse cikin yaƙi ta ce, Sayyid, ya na ji ka yi shiru? Ya girgiza kai ya ce, babu komai. A'a, akwai wani abu. Dama likita ya ce mu zauna na tambaye ka ko akwai wani abu da yake damun ka. Har yanzu fa jininka bai sauka ba, Sayyid. Ya dan sake yin guntun murmushi ya ce, damuwa ai akwai ta. Ba na son ɗaga miki hankali ne kawai. Har yanzu ina tunanin inda Sabu suka tafi suka bar ni kina ɗawainiya da ni. Ko da yake, ko suna nan ma kula da ni ba dolen su ba ne. Sai wahala kike sha. Wallahi idan ina tuna ka sai na ji tamkar numfashi na zai ɗauke. A cikin damuwa nake sosai da sosai. Ba na son saka ki a damuwa ne kawai. Nana ta tattara hankalinta ta matsa kusa da shi, ta riƙo hannunsa. Ta kalli idanunsa da suka yi jawur. Idan sa abu ba haƙƙinsu ba ne kula da kai, ni yanzu ya zama haƙƙina. Na san ba a banza Allah ya haɗa mu ba. Mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana komai da sauƙi. Amma ina fatan dan Allah ka daina damuwa. Idan ciwon nan ya matsanta maka a jikina nake ji, ka daina, ba na so. Ta ƙarasa magana cikin shagwaba. Kafaɗar ta yi ciza cikin wasa yana rungume ta. Tamkar ba a cikin damuwa suke ba. Suka ci gaba da raha. Duk da yadda hayaniyar mata ta cika gidan tamkar ana taro saboda dawowar Barira. An cika gidan ana mayar da yadda aka yi. Ana fara kiran sallar magariba ta kai masa ruwan ɗumi ban ɗaki yayi alwala. Za ka je masallaci ne? A'a, a nan zan yi. To yi sallar, ni ma sai ne mu je mu ɗoro gas ko rabi ne, sai kuma na siyo gawayi. Ummi ta bani gurfot na dinga haɗawa da shi. Ya jinjina mata kai ya tayar da sallah. Yana kallon ta idar. Ta buɗe jakarta ta ɗebo sauran kuɗin da suka dawo da su. Ta nufi wardrobe ta haɗa su da waɗancan kuɗaɗen. Kawai ta ga kayan wardrobe ɗin a hargitse. Mamaki ya kama ta, ta san Sayyid baya taɓa mata wardrobe. Kuma ita ba aka taɓa wardrobe ɗin ba. Ta jinyo daga gidan sarkin baka, ta duba ta ga kuɗin Nijar a ciki. Ta lalaba ta ɗauki ledar da kuɗin Najeriya ke ciki, ta rasa. Ta watso kayan wardrobe ɗin gaba ɗaya, tana ƙara haskawa da fitilar wayarta. Yana tsaye yana kallon ta, muryar tana rawa ta ce, Sayyid. Ya kalle ta, kuɗin mu. Kuɗin da ka bani na saka a cikin wardrobe ɗin nan, a nan na ajiye ban gani ba. Ko ka ɗauka? Yayi shiru yana kallon ta. A zuciya ta nufi hanyar fita daga ɗakin, ya riƙe ta. Jikinta yana tsuma take ƙoƙarin fusgewa amma ya riƙe ta, yana girgiza kai. Ya ce, kar ki magana. Ki yi shiru, kowaye mu bar wa Allah. Tunda na shigo na ga alama an buɗe ɗakin. Kuma laifinmu ne da ba mu saka mukulli ba muka rufe ɗakin kawai. Sai ba a yi mana adalci ba, kuɗin abincinmu da maganinka sun kwashe gaba ɗaya. Wace irin masifa ce wannan? Daga wannan sai wannan, ya ake so na yi ne? Ya riƙe ta gami na shafa bayanta. A hankali ya ce, ki haƙuri, ki daina daga murya, akwai Allah. Kuka take yi iya ƙarfinta tana shishsheka. Ya rungume ta gama a jikinsa. Shi kansa ya ji zafi da raɗaɗin satar da aka yi musu. Ba iya kuɗi ba, har da wasu daga kayan amfaninsa na ɗakin an ɗauka. Ya san kuma hakan sabon ƙalubale ne, saboda ba su da wata hanyar samun kuɗi a yanzu. Jiya jikin Nana ya sake, kuma jikin yana ɗaukar sanyi. Karkarwa ta fara yi tamkar ana jona mata shokin. Cikin matsananciyar damuwa ya zauna da ita a jikinsa, ya ɗauki wayarta da ta sake a gurin, yana haska fuskarta.
Ya ga hawaye na fita a gefen idanta. Hannayenta da ƙafafuwanta suna lanƙwashewa, goshinta kuma yana tsatsafo da gumi. Jin da ta yi jingine da wani abu da bata san ko menene ba, ta shafa abin ta ji ƙurzunu ƙurzunu tamkar dutse. Gurin baƙi ƙirin duhu ya gauraye gurin, ko tafin hannunta ba ta iya gani. A hankali haske ya fara shigowa gurin, har gurin ya haske baki ɗaya. Ta ɗaga kanta ta ga ba ta iya gano ƙarshen ɗakin. Jin tari ta a bayanta, ta waiwaya da sauri, ta Kaisar a zaune lulluɓe da wani abu mai haske sosai. Kaisar, baka da lafiya? Ta yi magana tana nufa inda yake. Yi shiru bai yi magana ba. Ta sake cewa, dama kuma kuna rashin lafiya kamar ka canza gaba ɗaya. Ya murmushi ya ce, kuna rashin lafiya mana. Guba na ci. Ta wari ido da ce, guba kuma, me yasa? Tsohon nan na jikin mijinki ya bani. Kuma ka sha? Wai me alaƙa ka da shi? Kuma don Allah me saka yake bibiyan mijina? Ba wannan ba, me saka kika kira ni? Cikin mamaki ta kalle shi ta ce, kamar yaya? Ni ban kira ka ba ai. Fushi da ɓacin rai duk wanda kika yi, tamkar kin kira ni ne. Kuma ni yanzu bani da wani tasiri sosai, saboda jinya nake yi. Babu wanda ya san ina nan. Giyazu ya saka ni a gaba, ya mamaye library ɗina. Yanzu rashin gani na zai sanya ya ci gaba da cutar da ku. Ba zan iya wani abu ba sosai yanzu. Sai dai zan iya tasiri akan bil'adama. Duk ba wannan ba, duba can. Ta ɗaga kai ta kalli inda ya nuna mata. Library ɗin Kaisar ta gani. Ta gangar jikin Sayyid a kwance. Tsohon nan ya ɗaɗɗaure shi da wata irin igiyar ƙarfi. Ƙasan gadon da yake kai kuma wata irin wuta ce take ci ta ƙasa. Nan ta sabar a rikice ta ce, wannan ai Sayyid ne. Ƙwarai shi ne ba wani ba. Kuma Giyas shi ya saka masa matsalar da kuke ciki ta auratayya. Sai dai abu ɗaya zan iya gaya miki. Matsalar zuciya da hawan jini da yake fama, wannan ciwo ne yake damunsa. Amma Giyas na asasa wani abun kuma. Amma dai shi kenan. Nan ta buɗe baki za ta yi magana, ya ce, kar ki tambaye ni komai, kin san sharaɗin. Kalli. Yi magana yana sake nuna mata gurin. Alhaji Fatu ta gani, ta yi ƙuri da ido ta ce, kamar na san wannan. Ba kama fice ba, kin san shi. Ciwo ne da zafin sihiri da aka yi masa ya mayar da shi haka. Sai kuma albishir da nake miki, da ƙanwarki ta zama cikakkiyar ƴar ƙungiyar asiri. Ɗaya kuma wannan bararojin da ta taɓa baki magani, ta aura mata ɗanta, wanda yake baƙin aljani ne. Kuma ta tarkato kan iyalanta duk suna jikinta, kuma kowanne akwai abin da yake mora a jikinta. Ke in taƙaice miki ma, a kowane lokaci za ta iya rasa hankalinta ko ma rayuwarta gaba ɗaya. Shikenan, bisalam. Kaisara sai kuma ta ido huɗu da Sayyid. Kin tashi? Ta yi ƙura ta tashi zaune tana kallon ɗakin. Sai ya ce, Kaisar ɗin ba shi da lafiya ne? Yi magana yana tsare ta da ido. Wani Kaisar ɗin? Tambaya ta kike yi? Shiru ta yi, ita bata ma iya komai ma a cikin abin da ya faru ba. Idan ta ne sauka akan kayan da suke gaban wardrobe a ƙasa, sai kuma abin da ya faru ya faɗo mata. Abujajen da tashi ta sake nufin wardrobe ɗin tana zazzage kayan tana kuka. Kuɗin nan fa babu su, an kwashe, ki daina wannan duba-duba. Ta zauna ta yi shiru ta sanya kayan a gaba tana kallo. Yi mata shiru ya ƙi kula ta. Ya kwanta akan katifa. Inda take a hasalan nan idan ya matsa faɗa za su. Cikin ƙanƙanin lokaci nauyin bacci ya awon gaba da shi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi da wannan tsakar gida.